Muna nan a cikin Suratu Ali Imran a rana ta 16 ga watan Ramadan, hijira ta 1445, wanda ya daidai da 26 ga watan March 2024. Insha Allah za mu tashi faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: alladhina qalu inna Allaha ahida ilaina. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الذين قالوا إن الله عهد إلينا ألا نؤمن لرسول حتى يأتينا بقربان تأكله النار. قل قد جاءكم رسل من قبلي بالبينات وبالذي قلتم، فلم قتلتموهم إن كنتم صادقين؟ فإن كذبوك فقد كذب رسل من قبلك جاءوا بالبينات والزبر والكتاب المنير.
Na idan muka duba waɗannan ayoyin tun daga faɗin Allah ta'ala: laqad sami'a Allahu qawlan ladina qalu inna Allaha faqiru wa nahnu aghniya, za mu ga munanan ayyuka na mutane masu taurin kai, bijirarru, masu ta'annuti, 'yan ta'adda, Yahudawa kenan. Wayannan mutane ne waɗanda dama can a ɗabi'o'insu da Allah ta'ala yake wasafawa a cikin Alƙur'ani, mutane ne masu kitmanul haq, akwai ɓoye gaskiya. Mutane ne masu jarima, daga cikin manyan jarimar su akwai kashe annabawan Allah. Mutane ne masu ƙage, masu shatawa Allah ta'ala abin da bai hukunta ba. Idan muka ɗauko a baya-baya kaɗan, malaman tafsiri suka ce akwai malamansu su wa'annan Yahudawa ɗin, irin su Finhas. Sayyidina Abubakar As-Siddiq ya je gurin wannan malaman nasu Finhas, sai ya same shi da almajiransa ahlul kitab, yana koya musu darasi. Sai ya kira su, ya kira shi malamin zuwa biyar Allah, zuwa tauhidi, zuwa imani da manzan Allah da da'a ma manzan Allah, kamar yadda yake a cikin littafinsu, ya arifunahu kama ya arifuna abna'ahu, sun san shi kamar yadda suka san 'ya'yansu. To da ya kiraye shi, sai shi Finhas ya ce, wannan Allah kuma zai imani da shi bayan shi kansa Allah ta'ala marashi ne, talaka ne, yana cikin fatara? Saboda faɗin Allah ta'ala: in tuqridullaha qardan hasana yudha'ifu lakum, da faɗin Allah ta'ala: wa aqradullaha qardan hasana, idan kuka bai Allah rance, rance mai kyau, da kuma yabo da Allah ta'ala yake na mumine cewa suka bai Allah ta'ala rance mai kyau. To sai shi Finhas ya ce tunda Allah ta'ala yana kira ga a bashi rance, wannan yana gwada yana da buƙata kenan, wannan yana gwada Allah ta'ala faƙiri ne. Kaga wannan mummunan lafazi ne, yana cikin irin al'aqwal as-sayyi'a irin na Yahudu. To sannan sai ya ce su kuma su ne mawadata. To a daidai nan Allah ta'ala ya ce sanaktubu ma qalu. Allah ya ji wannan magana. To da sai na Abubakar ya zo ya ji wannan magana a Finhas, sai ya cire hannu ya mare shi, saboda ya faɗa wa Allah ta'ala kalmomi na munana ladabi a janibin Allah. To marin da ya yi masa, da Finhas da almajiransa sai suka kawo ƙara gun Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ga Abubakar ya mara. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira sai na Abubakar ya ce, dan me kada ki Finhas? Sai shi kuma ya ce, na dake shi ne saboda ya munana ladabi a gurin mu'amalarsa da Allah. Ya ce wa Allah ta'ala a talaka, ya ce wa Allah ta'ala fakiri. Sai Finhas ya karyata, ya ce a'a, shi bai faɗa ba. Yana karyatawa sai Allah ta'ala ya saukar da laqad sami Allahu qawlan ladina qalu. Allah fa ya ji zancen waɗanda suka ce inna Allaha faqirun, Allah talaka ne, fakiri ne, wa nahnu aghniya, mu kuma mawadata ne. Kaga wannan ayat ta sauka tana gazgata Sayyidina Abubakar, tana kuma karyata Finhas. Allah ta'ala ce sanaktubu ma qalu, da sannan za mu rubuta abin da suka faɗa, Za mu rubuta ba don za mu manta in ba mu rubuta ba. Ba wai Allah zai rubuta ba ne saboda in bai rubuta ba zai manta. A'a, Allah ta'ala la yadhillu rabbi wala yansa. Allah baya wato bacewa ga lissafi ko ga hukunci, ba kuma ya mantuwa. A hasahullah wa nasu, Allah ya kiyaye su kuma sun manta. A hata bi kulli shay'in ilma wa ahsa kulli shay'in adada. To Allah ta'ala yana kiyaye adadin komai, baya mantawa. To wannan zancen za mu rubuta don su tabbatar da ta'akidi ne na abin da suka faɗa fa za a yi musu hisabi akai, tun daga shi an rubuta ma an ajiye. Sannan Allah ta'ala ce abin da kuma za mu haɗa mu rubuta, wa qatlahumul anbiya, wa qatlahumul anbiya, wawul atafi, qatla ma'tufun ne akan sanaktubu ma qalu. Saboda haka nan ma qalu, abin da suka faɗa, inna Allaha faqirun wa nahnu aghniya, za mu rubuta haka. Wa qatlahumul anbiya, shi ma kisan da suka yi wa annabawa za mu rubuta haka. To wannan kisan ba su Finhas ne suka yi ba, Yahudawa ne waɗanda suka gabata, waɗanda suka gabata. Innal ladina yakfuruna bi ayati llah wa yaqtuluna an-nabiyyina bighairi haqqin wa yaqtuluna alladhina ya'muruna bil qisti minan nas fabashshirhum bi'adabin alim. To wa'yancan na baya, aslafuhum, wanda suka gabace su, su suka riƙa kashe annabawa. Sun kashe Yahaya bin Zakariya, sun kashe Zakariya, sun kashe ɗansa Yahaya. Sannan sun yi muhawala za su kashe Isa ɗan Maryam, farafa'ahu Allahu ilai, sai Allah ya ɗaga shi. To sashin masu tafsir suka ce a rana ɗaya sun taɓa kashe annabi guda 120 a rana, a wuni ɗaya, daga hudowar rana kafin ta faɗi. To amma idan wayannan ne Banu Qainuqa da Banu Nadir da Banu Quraiza, al'ahadul madani wanda manzon Allah da ya yi hijira zuwa Madina ya same su a nan, su ba su kashe wani annabi ba. Abin da ya sa ba su kashe wani annabi ba, wane ne khataman nabiyyin? Manzon Allah ne. Kaga tunda shine cikamakin annabawa, ba su kuma kashe shi ba, bayansa kuma ba wani annabi, kaga ba su kashe wani annabi. Amma sai Allah ta'ala ce za mu rubuta abin da suka faɗa, kuma za mu rubuta kisan da suka yi wa annabawa, amma ba su suka yi kisan ba, magabatansu ne suka yi kisan. Amma me yasa aka ce su ma sun yi? Saboda sun yadda da abin da magabatansu suka yi. Wannan yana nufin arrida bil fi'li kal fi'li, yadda da aiki kaman aiki. Shi yasa waɗanda suka zo gurin al-Imamu Sha'bi suka ce kashe Sayyidina Usman fa da aka yi abu ne mai kyau. Kaga ba da su aka yi kisan ba. Sai Sayyidina al-Imamu Sha'bi ya ce tunda kun ce abu ne mai kyau, to kuma kun yi musharaka, kun yi tarayya gurin kisan, kun yi tarayya gurin kisan, tunda kun hassana abin. To wayannan su ma sun hassana, sun kyautata, sun yadda da kisan da magabatansu suka yi. Sai Allah ta'ala ya ce su ma sun yi. Kuma kaman kashe taguwa ta da Allah ta'ala ya ba da ita mu'jiza ga Annabi Salihu, kaga ta'ala Allah ta'ala ya ce faqala lahum rasulullah naqatallahi wa suqiyaha fakadzabuhu fa'aqaruha. Amma fa mutum ɗaya ne ya soke ta, amma sai Allah ta'ala ce fa'aqaruha, suka soke ta. Amma shi nawa ne yayi? Shi shi kadai. Amma Allah ta'ala ya sa wawul jama'a saboda sauran su ma sun yadda da kisa. Saboda haka as-sukutu ridan, ar-rida bi shay ka fi'li. To wannan Allah ta'ala ya ce zai musu wannan, zai rubuta, sannan kuma za a ba su sakamako na aikinsu na uquba. Mafi tsananin uquba shine a ce musu zuqu azabal hariq wa naqulu, za kuma mu ce musu ku ɗanɗana azabar gobara mai babbake jiki, wanda idan ta babbake jiki sai babbakar ta kusa ta taɓo, ta kusa ta taɓo zuciya. Tattali'u alal af'ida, ita wannan harshen wutan tana tsinkaye akan al'af'ida, ƙahon zuciya, tana laso shi. To shi yasa ta zama azabar gobara mai babbake jiki ta laso zuciya. Wutar ku da za ta laso zuciya akwai raɗaɗi. To wayannan mutanen idan ka ɗauko tun daga nan, Allah ta'ala ya faɗi halayyarsu. To su wa'annan mutanen, abin da ya janyo aka ɗanɗana musu waccan azabar gobaran, Zalika bima qaddamat aydihim. Wannan kashe annabawa da suka sun yi shi ne bi ghairi haqq, ba cas ba as, haka kurum, saboda annabawa annasihuna ne, masu nasiha ne. Sannan kuma yuballighuna risalatillah, suna isar da saƙon Allah, wa yakhshawnahu, suna tsoron Allah, wala yakhshawna ahadan illa Allah. Yana da cikin sufofin su tabligu ma umiru, suna isar da abin da aka umarce su. To sun yi wannan, sun kashe annabawa, za a rubuta. Sun ce Allah ta'ala fakiri ne, su mawadata ne, za a rubuta. Sakamakon wannan kuma za mu ce da su ku ɗanɗana azabar gobara. Wannan abin da kuka ɗanɗana sakamakon abin da hannunku ya ja muku ne, sakamakon aikinku ne. To sannan sai ayoyi kuma waɗanda malam ya ja a yau. Allah ta'ala ya ci gaba dai da ba da labarin waɗannan mutanen masu ƙage, maƙaryata, waɗanda suke cewa inna Allaha, su ne alladina qalu, waɗanda suke faɗan cewa su dai wa'yancan Yahudu ɗin, alladina su ne waɗanda qalu suka ce inna Allaha ahida ilaina, hakika Allah ta'ala ahida ilaina, ya kulla alkawari mai ƙarfi zuwa gare mu. Shine ahida, ya yi alkawari na wasicci, ya yi alkawari na umarni, ilaina zuwa gare mu. Wannan alkawari ne? Ga alkawarin an la da an da la. Wannan an at-tafsiriya ce, amma sai aka shigar da ita cikin la, ba za ka ganta ba saboda a faɗi ma ba ka ganinta. Kaga an shigar da ita kitabatan wa nutqan. A nutuq za ka ce Allah, ka shigar da ita cikin la, babu ita. Sannan a rubutu ma babu ita. An at-tafsiriya la, wannan kuma la annafiya ce. An at-tafsiriya za ta fassara maka me Allah ya riƙa alƙawari na wasu ci gare su. Ita wannan an ɗin wacce aka shigar da ita cikin la, Allah nu'mina li rasulin, Allah ya riƙe alƙawari na umarni da wasu ci gare mu cewar, shine an cewar la nu'mina, ba ma yin imani, li rasulin, da wani manzo. Wannan gun na kira fi siyaƙin nafai tufidul umuma, tana fa'idantar da gamewa duk wani manzo. Allah ya riƙe alkawari gare mu, ba za mu taɓa imani da duk wani manzo ba, hatta tufidul ghaya, har sai idan ya atiyana, wannan manzon ya zo mana, bi qurbanin, da wani kusanci na sadaka ko kusanci na dukiya wanda za a tara a bujiro da shi gabanmu muna kallo, ta akuluhun nar, wuta ta sauko daga sama ta cinye shi. Idan manzon ya zo mana da wannan, to mu yi imani da shi. Alkawari ne wai Allah ya riƙan musu saboda ƙagensu da taurin kansu. Idan kwa manzon bai zo mana bi qurbanin ta akuluhun nar ba, ba za mu yi imani da shi ba. Wai idan suka yi hakan, da'a suke wa Allah. Su yanzu a ganin su kafiyarsu da suka yi kin yin imani da manzon Allah da suka yi, tsantsar da'a su ce ga Allah, cewar fa su alkawari Allah ya riƙan musu ba za su yi imani da wani manzo ba har sai manzon nan ya zo da kusanci na sadaka ko wasu nau'i na dukiya ya tara a gabansu, wuta ta zo ta cinye. To idan ya yi haka, to alama ne Allah ne ya turo shi, sai mu bi shi. Idan ko bai haka ba, in muka ƙi bin sa, mu masu bin Allah ne da riƙe alƙawarin Allah wanda muka ɗauka. An gane inda suka dosa. Kaga wannan tsantsar jidali ne nasu, irin dai rashin kunyar da suka saba ne da fitsara, amma ba wani alƙawari. Amma za mu ga raddi a gaba kaɗan yanda za ka tabbatar ƙarya suke, yanda za ka ga Allah ta'ala kamar a suratul Baqara, sanda suka yi hasada, Allah ta'ala ya ce kullama ja'ahu ba walamma ja'ahu kitabun min indillah musaddiqun lima ma'ahu wa kanu min qablu yastaftihuna 'ala alladhina kafaru. Sune dai, amma walamma ja'ahum ma arafu kafaru bi fala'natullahi 'alal kafirin. Bi'sa ma sharu bi anfusahum ay yakfuru bima anzala Allah baghyan an yunazzila Allah min fadlihi ala man yasha'u min ibadihi faba'u bighadabin ala ghadab walil kafirina. To ga inda nake so, idza qila lahum aminu bima anzala Allah Qalu nu'minu bima unzila ilaina ko nu'minu bima unzila alaina wa yakfuruna bima wara'ahu wa huwa al-haqqu musaddiqan lima ma'ahu. Qul falima taqtuluna anbiya Allah min qabl? Tunda sun ce nu'minu bima unzila alaina, duk abin da aka saukan mana za mu imani da shi, sannan kuma za su kafirce wanda ba shi ba. To tunda haka ne, falima taqtuluna anbiya Allah min qablu? Dan me kuke kashe annabawan Allah kafin zuwan Annabi Muhammad? Inda gaske ne kuke ku masu imanin ne, ai wancan din ku aka saukarwa, kuka kashe kuma annabawan da aka saukar muku da abin da kuke da'awar kun yi imani da shi. Me yasa kuka kashe masu saƙon da suka zo da wannan saƙon, inda gaske kuna da imani? To kaga duk wannan suna da tufka da warwara, dama haka ɗabi'ar su take. Allah ta'ala bayan sun faɗi wannan cewa alkawari ne suka riƙa ba za su yi imani da wani manzo ba har sai idan ya zo musu da kusanci na sadaka ko wata dukiya wanda wuta za ta cinye. To sai Allah ta'ala ya musu irin wancan raddin, ya ce kul, faɗa musu ya Muhammad salawatullahi wa salamuhu alaihi, faɗa musu ka ce musu qad ja'akum rasulun min qabl, haƙiƙa qad ja'akum, ya zo muku, ya zo muku rusulun, wasu manzannan sun zo muku, min qabli, kafina. Qad ja'akum rusulun, kaga da yawa, kafir, manzannai da yawa sun zo muku min qabli, kafina. Sannan kuma da suka zo muku, sun zo muku bil bayyinat, sun zo muku da hujjoji da mu'ujizozi kafina kuma suka zo. Sannan bayan wannan barahin da kuma hujjat al'aqaliyya wan naqaliyya, sun zo muku da wannan mu'ujizozin da hujjoji. Wa bil ladhi qultum, kuma sun zo muku da abin da kuka ce din ma, cewa me bi qurbanin ta'kuluhun nar, sun zo muku da shi din ma. Kafina wasu manzannan sun zo da wasu hujjojin daban da kuma abin da kuke cewa kun ɗau alkawari ba za ku yi imani ba sai in manzo ya zo muku da shi. To manzannai kafina sun zo muku da abin. To da suka zo muku bil bayyinat wa bil ladhi qultum, to falima, da suka zo muku da wannan, wa bil ladhi qultum, falima, dan me qataltumuhu, kuka kashe su su kuma, in kuntum sadiqin, in kun kasance masu gaskiya ne ku a cikin da'awar da kuke cewa kun riƙe alƙawarin Allah, wancan alƙawarin da kuka ambata, dan me kuka kashe su? Tunda kun ce sai an zo muku bi qurbanin ta'kuluhun nar, to ga wasu manzannan kafina sun zo muku da haka, amma kun kashe su. Tunda daga cikin annabawan da suka gabaci manzon Allah salawatullahi wa salamuhu alaihi, salawatullahi wa salamuhu alaihim ajma'in, annabi ya ce wa uhillat liyal ghanaim, ni an halatta min cin ganima, amma kafina annabawa ba halatta musu ganima ba. Idan suka yi alamar an karɓi yaƙin, su tattara, wuta ta zo ta ci wannan, shine alamar an karɓi yaƙin. Har wani annabi zai fita daga wanda suka gabace mu, wanda sun zo kafin manzon Allah, yana ɗaya daga cikin irin wanda su ma sun tara ƙurban kuma wuta ta zo ta ci. Da zai tafi jihadin ya ce duk wanda ya san ya auri amarya sabuwa, kawo masa kawai za a yi ta tare, an gama ɗaura aure, an yi komai, kawai kawo amarya za a yi, an shirya komai. Ai kaga wannan zai so fita jihadi, tunda shi amarya ce da shi, tariya kawai za ta, an gama komai, an gama duk bukukuwa, kai amarya ya rage. Ya ce to duk wanda ya san yana da wannan ajiyar, kar ya biyo ni wannan jihadin. Sannan ya ce duk wanda ya san ya gina gida ya rufa, an yi komai, an ɗaga shi, tariya kawai ta rage, kar ya biyo ni wannan jihadin. Wanda duk ya san yana da wani abun duniya da duk yake da ya karɓi abinsa, kuma zuciyarsa ta ta'allaka da ya koma ya karɓa, kada ya biyo ni wannan jihadin. Wanda yake son su biyo shi wannan jihadin, kawai waɗanda su sun sai da rayuwarsu, shahada suke nema, a kashe su su je su ci daga rabon gurin Allah, irin wayannan kawai su yake nema su biyo shi. Aka fita, Yayi jihadi, ya kusa cin nasara, rana kuma za ta faɗi. Wannan annabin ya roƙi Allah ya tsaida rana kar ta faɗa sai ya yi buɗi. Rana ta tsaya cak, ta daina motsawa. Sai da ya gama yaƙi ya ci nasara, rana ta ci gaba da motsawa ta faɗa. Aka zo rabon ganima, aka zo aka tattaro ganima, tunda yana cikin wanda ta'kuluhun nar, wuta za ta zo ta ci, yana cikin wannan annabi. Aka tare ganimar, wuta ta zo bata zo ba, wuta ta zo bata. Annabi ya ce fi kumul gulul, wani ya saci kayan ganima a cikin wayannan mutanen. Ka duba fa, amma irin mutanen da aka fita da su, mutane ne masu zuhudu, masu gudun duniya, yan gaba dai gaba dai gun neman lahira, amma a cikin su wani ya ɗau abin ganima, wuta ba ta ci ba. Saboda haka annabin nan ya ce to kowace kabila da cikin wannan alƙaba'il wanda suka fita yaƙin, kowanne shugabansu ya zo ya masa bai'a, wanda hannunsa ya kama ya maƙe ya ɗanfare a jikin hannun annabin, to a cikin mutanensa aka ci ganima. Haka kowa ya dinga ɗaura hannu, haka sai hannun wasu ya maƙe, wasu shugabannin. Aka ware wanda hannunsu ya maƙe, aka ce to a cikin mutanen ku wani ya ci ganima, a taho da mutanen ku kowa ya zo ya sa. A ciki su ma aka zo ana sawa, hannun wasu ya maƙe, aka ce kun ci ganima, suka ce eh. Wani ya je ya ɗauki gold ya yi kansa, ya dawo da shi ya ɗaura, wannan ma ya ɗaura. Aka gama ɗaurawa, wuta ta zo ta cinye. Kaga Allah ya karɓa ke. To yanzu ai akwai annabawan da aka turo, wabil ladhi qultum, da abin da ku kuke faɗa, wayannan tsagerin, wayannan Yahudawan tsageru ne. Wasu annabawan sun zo bil bayyinat, wabil ladhi qultum, da abin da kuka faɗa din ma, amma da suka zo, falima qataltumuhu, ba imani suka ce za su yi da su ba. In suka zo da wannan abun, to sakamakon su imani kashe su ma suka yi, wayancan din ma kashe su suka yi. Abinda suka ce in an zo musu da shi za a yi imani, sai kuma kisa ya biyo baya. Kaga wannan da'awa ce kawai ta ƙarya, da'awa ce wacce ba ta gaskiya ba, kwata-kwata ba ta kan hanya. Shine Allah ta'ala sai ya zarge su da wannan, ya ce sun zo muku da dalilai, sun zo muku da abin da kuke tambaya ɗin wanda kuka faɗa, shine sun zo muku bi qurbanin ta'kuluhun nar, to falima qataltumuhum in kuntum sadiqin? In ku masu gaskiya ne cikin da'awarku cewa za ku yi imani da manzo wanda Allah ya turo, in dai ya zo muku da irin wannan qurban, wata dukiya ta sadaka ko dukiya ta ganima ko dukiya ta dabbobi ko ta sauran dai dukiya wanda wuta za ta cinye, to me yasa kuka kashe su? To Allah ta'ala ya bayyana mana ƙaryarsu, Allah ta'ala ya bayyana mana taurin kansu da kuma tufka da warwara irin nasu. Sannan sai Allah ta'ala ya lallashi manzon Allah, ya lallashe shi, ya taushi zuciyarsa, ya yi masa abin da ake cewa danna ƙirji, ya danna kirjinsa. Da me ya lallashe shi? Allah ta'ala ce fa in kaddabuka, idan wayannan, ko na tsallake?
Ba karanta.
Na tsallake, ina ne ban karanta faɗan shi?
A nace ba karanta.
Ok, ba karanta ta ba nan. Fa in kaddabuka na.
فإن كذبوك فقد كذب رسل من قبلك جاءوا بالبينات والزبر والكتاب المنير. كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور.
Na'am, Allah ta'ala a lallashi na farko da yi wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce fa in kaddabuka, wannan damirin ka ya'udu ila rasuli, yana komawa zuwa ga manzan Allah, damirin na manzan Allah ne. Fa in kaddabuka, idan suka karyata ka kai ya Rasulullah, in sun karyata ka wayannan mutanen, ka yi haƙuri, ka cire damuwa daga ranka, ka sa wa zuciyarka sanyi, muna tausakka in sun karyata ka. Saboda me? Halinsu ne dama. Faqad kazzaba ar-rusul, hakika kuzzibar rusul, faqad kuzzibar rusul, hakika an karyata manzannai, an karyata su min qablik, kafin ka.
An ƙaryata su. Kaga ba kai ne farau ba, ba akan ka aka fara ba, dama an ƙaryata waɗansu kafin a ƙaryata ka. Saboda haka su ɗin ba su ne farau ba gurin ƙaryata manzannai a matsayinsu na masu bijirewa. Kai kuma a matsayinka na manzo, ba kai ne farau a cikin manzannan da aka ƙaryata ba. Manzannai ba kai ne farau ba wanda aka ƙaryata, su kuma ba su ne farau ba gurin ƙaryata manzannai. Dama can akwai irinsu, kai ma kuma akwai irinka wanda aka ƙaryata. Kaga wannan lallashi. Sannan aka faɗa masa, ai hadhihi adatu zalimi, wannan al'ada ce ta azzalimai, wa da'abihim, wannan kuma hanyar su ce, hanyar su ce ta kafirci, yanda suke kafircewa Allah hanyar su ce tunda, yadda suke ƙaryata manzannin Allah hanyar su ce tun dama can. Saboda haka ƙaryatawar da suka yi maka, dama can magabatansu ma sun ƙaryata manzannan da aka tura musu. Wayannan manzannan kuma wanda suka ƙaryata, ja'u, sun je wancan manzannan wanda aka ce su ma an ƙaryata su kafin ka, ja'u bil bayyanati, sun je da hujjoji wanda suke masu yanke shakka akan cewa Allah ne ya turo su. Duk wata hujja da za ta yanke shakka cewa Allah ne ya turo su, sun je da irin wannan hujjar. Wazzubur, sannan kuma sun je da littattafa waɗanda Allah ta'ala ya saukar daga sama. Wal kitabil munir, sun kuma je da littafi wanda yake haska wa mutane hukunce-hukunce na shari'a. Duk sun je da wa'annan, amma da suka je da wannan, hakan bai hana a ƙaryata su ba. Wannan bayyanat su ne alhujjat, hujjoji al'aqaliya wal barahin annaqaliya, hujjoji na hankali wanda lafiyayyen hankali baya kore afkuwar irin wannan abin da suka zo da shi. Dan abin ya afku ba matsala ba ne a hankalce. Sannan sun je da barahin, burhan burhan, dalilai annaqaliya, ababen cirowa daga Allah kai tsaye ko daga littattafan da Allah ta'ala ya saukar. Wazzubur, sun je da alkutub almazbura almunazzala minas sama, da littattafa da daga sama aka saukar da su, ba a nan ƙasa aka rubuta su ba. Kaga ai sauran littattafa ana rubuta su ne a nan ƙasa, sauran littattafa na ilimi. Amma Ƙur'ani saukar da shi aka, ko da ku kaga an rubuta shi a jikin takarda, wanda aka saukar ɗin aka rubuta ne, amma shi da lafazinsa da ma'anarsa munazzal, ba makhluk ba ne, min amrillah, ba min khalqillahi ba ne. Ala lahul khalqu wal amru, Allah halitta tasa ne, al'amari nasa ne. To Alqur'ani baya ɓangaren alkhalqu, yana ɓangaren al'amru. To sannan wal kitab, sannan kuma sun je da littafi wanda yake almunir. Wannan littafin alkitabul munir, ai munir wanda yake haskakawa, anara yunir, anara yuniru, anir munir. Asalin kalmar masdarinta shine inara, haskawa, haskawa. To me haskawa? Me yake haskawa? Yana haskaka hukunce-hukuncen, wato al'akamu shar'iyya, hukunce-hukuncen shari'a. Wannan littafin yana kunshe da su, wanda idan an yi su, su Allah yake so, su ne hukunce-hukuncen da Allah ta'ala ya hukunta. Sannan munir mai haskakawa ne saboda ya zo da bayanin abin da shari'a ta tattaro na daga kyawawan ƙuduri da kyawawan abin da za a bai hankali a matsayin abinci na hukunci. Sannan kuma yana haskakawa akan labarurruka na gaskiya. Wa tammat kalimatu rabbika sidqan wa adala. Alqur'ani ya zo da al-akhbar as-sadiqa. Zaka ga labari tarihin Nuhu alaihi salam, Hud alaihi salam, Salihu alaihi salam, wa ila Madayana akahum Shu'aiba. Zaka ga tarihin Yusuf alaihi salam, zaka ga tarihin Yunus ibn Matta, zaka ga tarihin Zalkif, zaka ga tarihin Ayyub, zaka ga tarihin Ashabal Qarya idza aqsamu, zaka ga tarihai dai ga sunan kala kala. Ya zo da al-akhbar as-sadiqa. Kaga munir ya haskaka maka akan abin da ya shafi al-ulum at-tarikhiyya, ilimin maka wanda suka shafi me tarihi. Kaga ya zama munir, ya ba da haske akan wani.
Sannan saboda haka ne idan ya kasance wannan shine al'adarsu cikin ƙaryata manzannai da rashin yin imani da abin da suka zo da shi, to kada ya ɓata maka rai al'amarinsu, kada ya dame ka sha'aninsu, kada ya dame ka. Kaga wannan Allah la sha'annabi fa in kadzabuka faqad kuzziba rusulun min qablika ja'u bil bayyinati waz zuburi wal kitabil munir. Duk an ƙaryata su. Tunda an ƙaryata su, kai ma an ƙaryata ka, to wannan dalili yake cewa kai ɗan uwan manzannai ne, kai ma manzo ne. Kaga da daga kansa aka fara ƙaryata manzannai, sai a ce to ai ba a san sha'anin manzannai ana ƙaryata su ba. Da ba a ƙaryata shi ba, za a iya kafa hujja su yi jidali cewa to ai manzannai an saba me ƙaryata su, kai kuma ba a ƙaryata ka ba, saboda haka kai ɗin kai ba shi ba ka cikin su kenan. To amma tunda an ƙaryata shi kamar da aka ƙaryata su, to wannan ɓangare ne ma da yake gwada shi ma menene, manzo ne, tunda an masa irin abin da mu'amalar da aka yi wa umila bima umila bihin rusul min qabli, an mu'amalance shi da abin da aka mu'amalance manzannai. Wannan kuma yana daidai da hadisin al-Imam al-Bukhari, sanda ya dawo daga Gharu Hira, ya je gurin matarsa Khadijatu radiyallahu anha, da ta ce Allah ba zai bakanta masa ba, ba zai kaskantar da shi ba, ba zai wulaƙanta shi ba, saboda yana sada zumunci. Innaka latasilur rahima, kana sada zumunci. Sannan bayan wannan, wa tuksibul ma'adu, wanda ba shi da shi kana ba shi. Sannan bayan wannan, wa tahmilul kalla, kana ɗaukan nauyin wanda ya kamata ya cancanci a ɗau nauyinsa. Sannan bayan wannan, kana taimakawa akan duk wasu nau'o'i na akai agaji a cikinsu. Ai kaga ta ɗauke shi ta kai shi gun Warakatu bin Nawfal. Waraka ta ce saurari ɗan ammanka abin da zai faɗa. Shi kuma lokacin kada amiya ya ma makanci, amma ya karanta littattafa waɗanda aka saukar a baya kafin Alƙur'ani. Amma da ya ji ai ga kalmar irin wannan ce, ma min ahadin ja'a bi mithli ma ji'ita bihi illa udiya, a wata ruwayar kuma illa udiya, babu wani ɗaya wanda ya zo da irin abin da kai ka zo da shi sai da aka yi gaba da shi, sai da aka cutar da shi. Kaga Waraka sai ya ɗauki cutarwar da aka yi wa manzon Allah, za a yi masa cutarwa a nan gaba, cutarwar da za a yi masa, ya yi setting mind ɗinsa, ya shirya zuciyarsa akan zai gamu da wannan a nan gaba. Kaga dama Waraka dama ya gwada masa ma cewar to ka shirya, a nan gaba za a yi fito na fito da kai, a nan gaba za a cutar da kai, a nan gaba za a yi gaba da kai a nan gaba. Wannan tun kafin ma a fara yi farkon saukar wahayi. Kaga ashe abin ma Warakatu bin Nawfal saboda ya karanta littattafan baya, ya ga irin yadda Allah ta'ala ya faɗa mana ɗin nan cewa fa in kaddabuka faqad kuzziba rusulun min qablika, an karyata su. Waraka ya san da wannan a littattafan baya, sai ya faɗa manzon Allah tun kan ma ya fara da'awa cikin mutane, tun san da aka yi masa nubuwa ba a yi masa risala ba. To kaga fa gashi, amma Waraka shi Annabi sallallahu alaihi wasallam sai yake ga ana kiransa as-sadiqu al-aminu a cikin mutanensa, shi mai gaskiya mai amana. Yace da ma ina nan sanda mutanenka za su fitar da kai daga nan garin Makka, saboda tsabar gaba ma da za yi da kai, hakkorar ka za a yi. Kaga gaba ta kai gaba, cutarwa, sai an raba ka da ahalinka, an raba ka da ƙasarka, an raba ka da mahaifarka inda ka saba aka san ka, sai an fitar da kai an kore ka saboda gabar da za a yi. Annabi ya mamaki ya ce awa mukhrajiyahum, awa mukhrajiyahum, ni din al'amina a nan garin ana ban amanoni, an yadda da ni, ni za a fitar? Sai ya faɗa masa ai sha'anin haka yake, turba haka take, hanyar haka take. To kaga wannan yana gwada duk sanda ka san abu, ka shirya zuciyarka akan cewar za ka yi haƙuri. Dama an ce abin akwai ƙaya, abin akwai barkono da attaruhu, akwai shauka, akwai zafi. To idan ka tafi ka tafi, ko ka shirya zuciyarka za ka gamu da zafin, to fan ka gamu da zafin kana da buƙatar a ƙara lallashinka.
Dama can an ce maka akwai kafin ka tafi ko? To in ka tafi ka game da zafin, in zafi yayi zafi, sai fa an ƙara ma dannan ƙirji. Kaga annabi ai Warakatu ya faɗa masa ya shirya ko? To da zafi yayi zafi an kare ma dannan ƙirji. To baka ga ya ayyuhal ladina amanu aminu ba? Ai zafi ne ya kare. Ya ku masu imani, ku yi imani. Kalle su fa, masu imani ne. Ya ayyuhal ladina amanu, ya ku masu imani, ku yi imani. Masu imani kuma ku yi ne. Ya ayyuhal ladina amanu sabiru wa me wasabiru wa me warabitu. Kaga ƙari ƙari. To kana buƙatar dannan ƙirji sannan ka gama haka ce maka da wahala fa tafiya, sai fa haƙuri tun kan ka tafi, sai ka ɗebi jakarka kace ai dama an ce min da wahala. To akwai wahalar da in ta zo wannan ta musamman ce, a wannan gabar a ita kaɗai sai an ƙara baka haƙuri, sai ka ƙara gaba ka game da 'yan ƙanana ƙanana. To wannan da kaga an ƙara ce ma, duk inda kaga fa in kazzabuka, duk inda ka ganta Alƙur'ani, to ka ɗan duba gurin, zaka ga gurin akwai hargagiya da yawa da aka yi ta cutarwa, zaka ga gurin akwai danniya da yawa, zaka ga gurin akwai fito na fito, zaka ga gurin akwai ta'addancin Yahudawa a gurin ko mushrikai. To idan aka ga irin wannan gun sai a ƙara ba da, saboda gun gaba ce ta me ta musamman, sai a ƙara danna ƙirji a gurin. Kaga da aka yi danna ƙirji, ba ai ba a gama ba, da an ƙara ci gaba ana zuwa wani guri, kamar tafiya ce, kana tafiya akwai gurin da gadar da in kaga wata tankwara har alamar danja ana sawa a gurin cewa ka sha kwana a hankula, wannan bauɗar an sha karkacewa a je a faɗa wani guri ko. To irin wannan guraren strategic gurare, gurare ne wanda suke al'amakin alkhatira, suna da haɗari, sai an ƙara ɗan lallashi a wannan gurin. To Allah ta'ala bayan ya wannan lallashin sai kuma ya ce kullu nafsin, ga lallashi na biyu, dukkan wata rai, da kai da ake cutarwar, da kai da aka ƙaryata, da su almukazzibuna da almukazzab, da masu ƙaryatawa da wanda ake ƙaryatawa, duk wata rai mahama alat, duk yadda ta kai da ɗaukaka, aw safulat, duk yadda ta kai da ƙanƙantarta kaman kiyashi, ko babba ce kaman giwa ko kamar raƙumi, ko ƙarama ce kaman kiyashi ko kwarkwata, ko babba ce gurin sarauta da ilimi da dukiya, ko ƙarama ce gurin talauci da biyayya ga saraki da jahilci, za'iqatul maut. Ba ta zuƙul maut ba fa, za'iqatul maut, za'iqa, za'iqa ta ɗanɗani mutuwa. To kaga wannan da aka kawo a siga ta jumla ce ismiya. Wannan jumla ismiya, abin da ya shafi tabbatarwa na bayani, asbatu daga jumla fi'iliya, ta fi jumla fi'iliya tabbatar da abu. Idan ka ɗauki sallaman mala'iku ga Annabi Ibrahim, idh dakhalu alaihi faqalu salama, ay nusallimu salaman. Wannan salama maf'ulun bihi ne li fi'lin mahdhuf taqdiruhu nusallimu. Wani aiki ne da aka shafe shi, kaddara wasu nusallimu salaman, muna yin sallama salaman. To shi ko ya ce qala salam, kaga salam, kaga ismiya ya kawo. To wannan amsa wadda Annabi Ibrahim, ai salamun alaikum, tafi nusallimu, tafi usallimu salaman da kuma salamun alaikum. To salamun alaikum tafi aminci gare ku, amma muna roƙon aminci gare ku, nan ku amincin gare ku kawai an tabbatar da shi. To nan ma kullu nafsin, kullu nafsin da'iqatul maut ta fi tabbatarwa, tufidul luzum, mutuwa ta lazimta kawai. Wannan yana tabbatar da an mutu kawai. In dai kai numfashi, alamar ka mutu numfashin da kake. Duk mai numfashi ya mutu. Haka ayat ta tabba, kullu nafsin za'iqatul maut, duk wani numfashi mai ɗanɗanan mutu, ba zai ɗanɗana ba, ba ya ɗanɗana, mai ɗanɗanan mutuwa ne. Wannan an tabbatar masa kawai, lokacin ne kawai bai ba. To shi yasa daga cikin baitukan Umayya, Umayya ibn Salt, wanda annabi yake cewa amana shi'ruhu wa kafura qalbuhu, amana shi'ruhu wa kafura, ko kuma wa kafara qalbuhu, amana shi'ruhu wa kafara qalbuhu. Waƙarsa ta yi imani, baitukan waƙarsa, zuciyarsa kuma kafira ce, ta kafirta. To a cikin baitukansa yana cewa man lam yamut itbatan yamut harama, Wanda duk bai mutu ba yana matashi ya tsallake, to tabbas sai ya mutu yana tsoho. Baka isa ba, baka mutu matashi ba, baka mutu tsoho ba, baka isa ba wallahi. Ɗaya ne kawai. Man lam yamut itbatan yamut harama. Wanda duk bai mutu ba yana matashi, to ba ya tsallaka ɗaya gejin ba, to anan sai ka mutu ba ka fita ba. Tunda daga samartaka da tsufa sai me kuma? A faɗi na uku. Samartaka, tsufa, a faɗi kilas na uku. A inda na uku a faɗa man, samartaka, tsufa, sai me? Ko ana ribas? Man lam yamut itbatan yamut harama. Sannan kuma yace lil mauti ka'asun, ita mutuwa kofuna ne da ita. Kofuna, lil mauti ka'asun, mutuwa tana da kofuna. Sannan kuma yace wal mar'u, kaga mutum, za'iquha, za'iquha, mutum kuma sai ya ɗanɗana abin cikin kofi. Tana da kofi kuma dole sai ka ɗanɗana, ba ta yi san ta kawo maka ka kau da kai, ka kau da kai ba. Ita kurɓarta kawai call of nature ne, da'awa ce ilahiyya, da'awa ce rabbani, kira ne na Allah. Idan bacci zai kama ka, kana gaddama? Wa ya taɓa yau bacci gaddama? Sai sa ce bacci ya kama ni. Yadda baka yau bacci gaddama, idan kashi ya kama mutum, mutum yana gaddama? Ba sai ya amsa ba, call of nature. In fitsari ya kama ka, ba sai ka amsa ba? In yunwa ta kama ka, ba sai ka amsa ba, ko ba za a zauna lafiya ba? To yadda ka ji idan kana jin yunwa kake rikicewa sai ka ci, to in mutuwa ma ta zo rikicewa za ka yi sai ka tafi. Yadda rikicewa kake sai ka ci abinci, rikicewa za ka yi sai ka ɗanɗani mutuwa. Rikicewa za ka yi kawai, ita kake so. Ba wai so fa no so na desire ba, a so na amsa kiran dole ka bi. To haka take. Shine batun cewa lil mauti ka'asin, lil mauti ka'asun wal mar'u za'iquha. Mutuwa tana da kofuna, mutum kuma dole sai ya ɗanɗana abin cikin kofin. Kuma kewayawa take, kewaye kofin ake. In shan ka yazo sai ka sha, baya zuwa kuma shan ka ne ka ce a fara bawa ne, ni gobe a ba. Ran da zaka sha dole a ranar zaka sha. Haka take. To kullu nafsin dha'iqatul maut. Kaga wannan shi ma lallashi ne. Da kai da su duka za ku me? Za ku mutu. Ma'ana su gama karyatawarsu, amma dai ƙarshen su me? Mutuwa. Kai ma a gama karyata ka, ƙarshen ka me? Mutuwa. Su su je su game da azabar Allah, kai kuma ka je ka game da gwaggwaɓan ladan Allah na karyata ka da aka yi. Shine wannan, kaga lallashi ne. To idan kuma aka mutu, bayan kullu nafsin da'iqatul maut da Allah ta'ala ya tabbatar, sai kuma ya ce wa innama, haƙiƙa ku, wannan innama tufidul hasar, tana fa'idantar da shakamaki da katanga, ba daɗi ba rage. Yadda labarin yake, ba wata ba wata, wa innama, ba wani sauran bayani bayan mutuwa. Daga mutuwa, wa innama, wannan innama tufidul hasar, an iyakance duk wani bayani ya matsa. Sai me? Abinda kawai yake tuwaffauna, za a cika muku ujuraku, ladanku. Kawai bayanin kenan. Innama ta share duk wani bayani na ni dan wane ne, na tara dukiya kaza, matsayina kaza, duk babu shi. Innama ta kore shi, tufidul hasar. Wannan kawai ta bari, tuwaffawna ujurakum, shi ta bari. Yawmal qiyama, ranan me? Ranan alqiyama. Kaga wannan al'allama Sheikh Abdulrahman Sa'adi yake cewa a cikin wannan mafahumi na ayar, idan ka duba wa inna ma tuwaffawna ujurakum, yaushe? Yawmal qiyama, za a cika muku ladan ku ranar kaga ranar alƙiyama me za a yi? Cikawa, cika muku za a yi ranar alƙiyama. To ashe akwai azabar kabari ke. Daga cikin ayoyin da muke kafa hujja da su cewa a kabari akwai azaba, akwai ni'ima, akwai ni'ima, akwai ni'ima a kabari, wannan ayat tana ciki. Ko da baka gan ambaci kabari kururu ba, amma ta tadammanat ayatu, ayat ta tadammanat, ta tattaro azabar kabari da ni'imar kabari. Saboda ta akai wa inna ma tuwaffawna, da a cika muku ladan ku ranar alkiyama. Kaga ranar alkiyama me za a yi? Cikawa za a yi. Kaga da abin da aka ce cikawa za a yi, an fara shi bayan mutuwa. A yaushe aka fara kenan? A kabari. Alhayatul barzakhiyya, rayuwar barzakh. Ka mutu, kaga ka sauka daga network na duniya, amma baka kai networking kuma da Yawmal hisabi ba, tunda bai zo ba. Kaga kana wani preliminary ne, sharar fage na alkiyama. Ka bar duniya baka kai ga alkiyama ba, kaga a sharar fage kake. Wannan kwanciyar kabarin ita ce barzakh. Min wa min wara'ihim barzakhun ila yawmi yub'athun, har izuwa ran da za a tashi. To qabala al-ba'th, kafin tashi daga kabari, kafin a tashi daga kabari, ai ana cikin kabarin ba a tashi ba. Ai yanzu na kabari duk yanzu yawmul ba'ath ba ta zo ba, ko ta zo? A makabarta duk da kake gani kaga wani ya taso, to akwai rana yawmul ba'ath. Da amal ladina kafaru an lai yub'athu, qul bala wa rabbi latub'athunna thumma latunabba'unna bima amiltum wa dhalika ala allahi yasir. To wannan yawmul ba'ath ba ta zo ba tukun. To tsakanin mutuwa da yawmul ba'ath ai akwai abin da ya shafi zama ko a wannan kabarin. To a wannan kabarin akwai ni'ima, akwai azaba. Daga cikin dalilanmu na kitabu da sunna da aqida ta Ahlus sunna wal jama'a ta dogara da su, akwai wannan aya: fa inna ma tuwaffawna ujurakum yawmal qiyama. Hakika za a cika muku ladanku a ranar alkiyama. Tunda cika muku za a ranar alkiyama, ashe a kabari an fara samu, an fara samu. Wanda ya alkhairi tun a kabari ya fara samu, a ranar alkiyama za a cika masa tab. Wanda ya yi ba daidai ba kuma azaba a kabari ma zai fara samu. Wannan tana ɗaya daga cikin ayoyin, bayan kuma wasu hadisai da suke gwada za a buɗa wa mutum ya hango wanda yake cikin wato Ahlus sa'ada. Ahlus sa'ada tun yana alhayatul barzakhiyya, a barzakh za a nuna masa wuta ya ganta. Idan ya ganta a ce ka ganin, ka gani, ka ganin, na gani. To da a nan mazauninka yake, sai Allah ya maka mawafaka ka aikata nagari, sai aka canza maka da wani mazaunin, bari ka gan shi. Sai a nuno masa matsayinsa a aljanna, a ce to ka ganin shine naka. To haka zai ci gaba da gani har ranar alkiyama ta tashi. To kaga ai da ya ga waccan azabar, yanzu da ya ga wannan ni'imar, sai ya fi ganin ta a me? A ni'ima. Da saboda idan sai da kaga azaba ka gano ni'ima, wanda da ya yi makaho idan sa ya buɗe, ya fi mutunta ido. Da kai da aka haife ka da ido dama can baka taɓa testing ɗin me ba, makanta ko? Yanzu makahon da aka haife shi a makaho, ran da idan sa ya buɗe ya fi ka sanin mutuncin ido. Ko yara ne suke ɗan harba kara, ba zai ba hanyar ba, saboda ya san muhimmancin me? Ido. Ya san wahalar da ya me ya sha. Kai kwa ganin ido kawai kake a haka. To shi ma yanzu da aka nuna masa wannan azabar tukunna ya gani, aka ce da nan ne, ya ajiyar zuciya, kuma aka nuna masa nan, sai ya fi ganin an masa me? Ni'ima. To Ahlus shaqawa, dan wuta, shi kuma sai an nuna masa aljanna din, ya ga ana ta abubuwa, sai ya saki baki, ya sa rai, sai a ce kaga da matsayinka a nan yake, amma saboda rashin kirkinka, saboda rashin arzikinka, da taɓararka, da lalacewarka, da kangararka, da bujurewa Allah, da jarimarka, yanzu bari a nuna maka matsayinka. Ya gani ni'ima ko, sai a canza kuma sai ya ga wuta. Kaga shi ma yanzu da sai da aka ɗanɗana masa zuma ya kalli waccan, sai ya fi jin me? Raɗaɗi. Akwai abin da za a ce ni da ma ban ga kaza ɗin ba ba. To kaga shi sai ga dama bai gani wannan ni'imar ba, Allah sa masa me? Zuma, ya gani kuma aka ce ga makomar. To haka zai ta gani har ranar yaushe. To sannan hadisin Aisha radiyallahu anha, shi ma al-Imam al-Bukhari ya rawaito shi a sahihinsa: innakum tuftanuna fi quburikum, za a fitine ku a kaburburan ku, za a fitintine ku a kaburburan ku. Za a tambaye kamar rabbuka wa ma nabiyuka, ko kuma wa ma taqulu an hadha ar-rajul wa ma dinuka. Mumini zai ce Allahu rabbi, zai ce kuma mutumin nan da aka aiko manzo ne, sannan kuma zai ce diniyar islam. Shi yasa muke zikiri da yamma, raditu billahi rabba, kaga amsa ta farko, wa bil Islami dina, amsa ta biyu, wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiya. Wannan tambayar kabari ce kake tunatar da kanka, amma ba mujarradin ka haddace ta a harshe ne wai zaka iya ta ba da amsa ba. Aikinka inda shi imani shay'un wa qara fil qalb wa saddaqahu al amalu, aiki shi yake gasgatawa. Ko ka ji attaqawa hahuna, tsoron Allah na nan, to amma sai da aka gabatar da la tahasadu wala tabagadu wala tadabaru wala yabi adukum ala bai'at ko To sannan kuma aka ce almuslimu akul muslim la yazlimuhu wa la yakhzuluhu wa la yakdhibuhu wa la yuslimuhu. Sannan aka ce me? Attaqwa hahuna. Kaga kakkai wancan, kakkai wancan, kakkai wancan, kayi wannan, kayi wannan, kayi wannan. To shine aka ce tsoron Allah yana nan. To idan ka ce akwai shi a nan, amma wancan da aka ce karkai kana aikata, kuna ga akwai shi a nan? Yawwa, to ba haka ba ne kawai. Sannan idan ka duba attaqwa fa aiki da kuma kuduri. Hudan lil muttaqin, suwa al muttaqin? Alladhina yu'minuna bil ghaib wa yuqimuna salata wa mimma, kaga yuqimuna sala. Kai kana ga idan ba mutum baya tsaye da sallah kuma zai ce attaqwa hahuna? Gashi an ce hudan lil muttaqina allazina, su ne waɗanda yu'minuna bil ghaibi wa mimma razaqnahum yunfiqun, suna ba da sadaka ta wajibi, ta zakka da ta nafila. Walladhina yu'minuna bima unzila ilayka wa ma unzila min qablika wa bil akhirati hum. To kaga wannan su ne masu tsoron Allah. Laysa albirra an tuwallu wujuhakum qibla al-mashriq wal maghribi walakin albirra man amana billah wal yawmil akhir wal malaikati wal kitabi wan nabiyyi wa atal mala. Kaga aiki ko? Kaga kuduri ko? Wa atal mala ala hubbihi dawil qurba wal yatama wal masakin wa ibn as-sabil was-sa'ili wa fir riqab. Kaga wannan ko? Atal mal wa aqama salata, kaga aiki ko? Wa ata zakata wal mufuna bi ahadihim, kaga cika alkawari idan ahadu, was-sabirina fil ba'sa'i wad darra'i wa hina al ba's. To ulaika alladhina sadaqu wa ulaika humul muttaqun, su ne masu takawa. Amma takawa wana baka wa'annan, to ina kai, ina alqur'ani kuma? Wannan shine attaqwa cikin alqur'ani, alladhina amanu wa kanu yattaquna, wanda suka yi imani kuma suka ji tsoron Allah. To wannan su tattaro wa'annan ayyukan su ne waliyi. Ala inna awliya Allahi la khawfun alaihim wa la hum yahzanuna alladhina amanu wa kanu yattaquna. To ina imanin, ina takawar? Takawar kuma sai ka tafi ka ba da lallaba, ya ilaluba, ya zan yi takawa, ya zan imani? Sai ka koma kuma cikin alkur'ani, sai ya faffasa maka wayannan ayoyin. Wannan amanu wa kanu yattaqun, kaga wannan mujmal ne, a dunkule ne, amanu, al-iman wa taqwa. To ya zai zama ina mufassil din kuma wanda zai ma tafsiri? Sai da laysal birra an tuwallu hakka kai ulaika alladhina sadaqu wa ulaika humul muttaqun. Sai ka tafi kuma ulaika humul mu'minuna haqqa cikin suratul Anfal, kaga ayyukan su. Allah ya ce su ne mu'minai na hakika. Kaga imani na hakika ko? Sai ka dinga ganin alamomin imani. Sai kuma kaga imani kaso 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 ne, 60 da mara ko 70 da mara. Fa afdaluha qawlu la ilaha illallah wa adnaha imatatul adha an at-tariq wal haya'u shu'batun min al imani. To in kana so kaga alladina amanu, shi imanin ai gida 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 ne har 70 da wani abu, ba kawai da baki ba ne. Sai ka nemi tafsilin sa. Kunya ma tana daga imani, san manzon Allah yana daga imani. La yu'minu ahadukum hatta yuhibba, ka so dan uwanka abin da kake so wa kanka yana daga me? Daga imani. In ka kai aqsal ukuwa, kai ifari, ka fifita buƙatar dan uwanka akan taka, ka kai akasa. In mutawassida za ka yi, a samu attasawi, ka zama buƙatar ka da tasa daidai da daidai, yadda kake so wa kanka haka kake me so masa. In huɗu kake so wa kanka, huɗu kake so masa. Kanka bi kake ki masa munana ba. Amma idan ithari ne, in huɗu kake so wa kanka, shi 16 kake so masa. Kaga times 4 times 4 ko? Ithar akasa ko ka zo tsaka tsakiya. To ka tafi minimum, adna, aqallul ukhuwa salamatu sadar. In ba ka iya wancan ba, ba ka iya wannan ba, sakko mataki na ƙarshe. Daga nan kuma sai zero ba, ba wani kuma, ba imanin duka, ba aqallul ukuwa. Aqallul ukuwa ka ji a zuciyarka ba ka riƙe shi, ba dai so masa abin da kake so kanka kake ba, amma baka kudure shi ba. Irin gille ɗin nan, irin ka riƙa ganin dama mota ta kaɗe shi, ko dama a kwantar da shi sati 2 a asibiti ya rasa wani abu, irin babu wannan salamatu sadar, baka jin haushinsa, baka komai, amma ya samu ko kar ya samu, amma imanin ka bai cika ba, tunda la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. To imani haka yake, takawa ma haka take. To wannan Allah ta'ala sai ya gwada mana a za a cika musu sakamakonsu a ranar alkiyama. To idan wannan ya zo ranar alkiyama, duk wanda a gun cika sakamako ɗin nan wanda Allah ta'ala zai faman zuhziha anin nar Wanda ai zuhziha ai ub'ida, wanda aka nesantar da shi shine zuhziha, aka nesanta shi gabarin shiga wuta. Sannan kuma a ɗaya ɓangaren wa udkhila aljanna, aka shigar da shi aljanna, an nesanta shi daga shiga wuta, kaga ya samu annajatu min almarhubi, tsira daga abin tsoro. Wa udkhila aljanna, aka shigar da shi aljanna, to nan kuma ya sami alwusul ila almarghub, saduwa da abin kwaɗayi. Aljanna ita ce almarghub, alwusul ila almarghubi. Zuhziha anin nar, annajatu min almarhubi. To abin biyu ne, annajatu min almarhub wal wusul ila almarghub. Wanda duk aka yi masa wannan faqad faz, to fa hakika wannan ya rabauta. Wannan ita ce rabauta ta hakika. Haka mala ya ce alfawzul haqq, rabauta ta gaske, a tseratar da kai daga wuta, a shigar da kai aljanna. Babu wata rabauta bayan wannan wacce ta kai wannan. Ita ce kuma rabauta ta hakika. Amma duk wata rabauta da ba wannan ba, a kasa da wannan take. Wanda duk aka yi masa haka faqad faz, to hakika wannan ya rabauta. Wannan al'allama a Sheikh bin Uthaymin ya ce idan mutum bai buɗe zuciyarsa ba, ba mu'tazile sai ya masa dabara a ƙarƙashin nan gurin faqad faz, sai ya soka maka aƙidan mu'tazilanci, irin i'tizaliyat nasu. Akwai i'tizaliyat cewar a aƙidar su ba za a ga Allah ba a ranar alkiyama, ba mu'tazile. Wannan wujuhun yawma idhin nadira ila rabbiha nazira, da faɗin Allah lilladina hasanul husna wa ziyada, da faɗin Allah lahum ma yasha'una fiha wa ladaina mazid, da faɗin Allah wasu daban kuma innahum an rabbihim yawma idhin lamahjubun, ba za su ga Allah ba, su agunsa ba za a ga Allah ba. Wannan faqad faz sai su faɗa maka shine wannan fauzu ɗin nan gun faqad faz, tunda an ce faman zuziya anin nar wa udkhila aljanna, to bayan udkhila faqad faz sai su ce shi kuma wani matsayi ne. Saka za su ce faqad faz. Wannan duka zancen nadira nadira shine faqad faz, sai su fassara shi da faz, faqad faz. Wannan annadar ila wajhillah sai su fassara shi da faqad faz, haka suke fassara shi. To kaga wannan i'tizaliyat nasu ne, amma aqida ta Ahlus sunna wannan rabauta yake nufi. Waccan ayar kuma zaman kanta take. Akwai kuma hadisin Jabir na al-Imam al-Bukhari da ya gasgata ta cewa innakum satarawna rabbakum kama tarawna al-qamara lailatal badar, za ku ga ubangijin ku mu'minai kamar yadda kuke ganin wata dan daren 14, ba tare da attazahum, ba kwa turereniya gurin ganin sa. To wai ba watan ake rashin turereniyar ba, wai abin da ake nufi ba wai Manzur shi watan ba shine abin misalin ba. Ku ɗin annazirun, masu ganin da ba kwa turereniya, da ku rashin turereniyar ku aka misalta, ba ana misalta Allah da wata ba ne. Da aka ce za ku ga Allah kamar yadda kuke ganin wata, wai ba Allah aka kwatanta da me ba, da watan ba. A ai shi wata kana idraki, Allah kwala tudrikuhul absaru wa huwa yudrikul absara wa huwa al-latiful khabir. To Allah a wata zaka iya ganin sa a nan, da za ka yi haka kuma sai ka gan shi ba a can ba ka gan shi ba ko kuma wata za ka iya ganin iyaka inda yake, can da can babu shi ko. To kaga in ka ce watan aka kwatanta da Allah, Allah za ka yi masa wannan ganin kenan. To Allah kuma la tudrikul absar, wata ko tudrikul absar, wata ba. To kaga ba da Allah da wata aka kwatanta ba, ku din da ba kwa turereniya, rashin turereniyar ku gurin ganin wata, haka gurin ganin Allah muminai ba za su yi turereniya ba, kamar yadda ba sa turereniya gurin ganin wa, gurin ganin wata. Allahu alam. To fa man zuzi anin nar wa udkhila aljannat faqad faz. Sai Allah ta'ala ya ce wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Kaga lallashi na ƙarshe kafin mu zo kuma latubula wannan shi ma ƙara dai lallashi. Rayuwar duniya ba komai ba ne. Wa mal hayatud dunya, rayuwar duniya ba komai, wannan ma annafiya ce. Wa mal hayatud dunya, rayuwar duniya ba wani abu bace illa face mata'a, jin daɗi mai yankewa ɗan kaɗan shine mata, jin daɗi ɗan kaɗan kuma mai yankewa, mai ƙarshe kuma mai yankewa ɗan kaɗan, algurur, mata algurur, kuma mai na ruɗi, mai ruɗakka, tunda da abin da yake baya wanzuwa ai ruɗan mutum yake. To rayuwar duniya ba komai bace face wannan.
To wannan dillallashi ne ake wa sahabbai wayanda suke tare da manzon Allah, ake wa manzon Allah, ake wa sauran al'ummar manzon Allah, mu da ba mu riske shi ba amma mun yi imani da shi, mun bi shi, kuma muna son sa. Muna cikin wa akharuna minhum lamma yalhaqu bihim, wanda ba su haɗu da shi ba amma sun imani da shi. Duk ana lallashin ma'anan cewa duk yadda tsanani ya tsanani, ka sani a rayuwar duniya ne za a mutu, a nan za a bar abin. Duk yadda tsanani ya tsanani, ka sani rayuwar duniya ba komai bace, dan jin daɗi ne kaɗan kuma mai yankewa. Ka sani kuma babbar rabauta a tseratar da kai daga wuta, a shigar da kai ina? Aljanna. An aka yi maka wannan, ka tsira daga abin tsoro, ka haɗu da abin kwaɗayi, sannan kuma kai ka samu ɗaukaka da matsayi da nasara da kuɓuta da rabauta ta haƙiƙa wata ba mai yankewa. To insha Allah sai mu tsaya nan, za mu tashi kan gaba da tubula wannan. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.